Barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da Mani Science School cikin darasin Mathematics, inda za mu bayani akan Basics of Calculations kashi na 12. A wannan darasi ɗin za mu ci gaba da bayaninmu akan indices, darasi na uku. A darasin da suka gabata, ko kuma a darasin da suka gabata, mun yi bayani akan product law da kuma division law. Kada mu manta, mun yi abu kamar haka, muka ce a product law idan ka samu a misali raised to power of, sai mu sa number kamar x, sai aka ce multiply by a raised to power of number, kamar misali a ce y, sai ya zama, ko kuma zai zama, in ji product law ya ce za ka ɗauki a ɗaya ne, sai ka ce x ɗin nan kawai plus y, wa'innan su za ka haɗa. Don haka idan muka sa da number misali, sai mu ce a ɗin nan raised to power of 4, sai mu ce multiply by a raised to power of 2, zai zama a kawai, sai mu ɗauki 4 plus 2 a sama. Idan muka haɗa 4 da 2 a saman, kaga zai zama na a ne kawai raised to power of 6. Wannan shine abun da product law ya ce. Sannan product law ɗina za mu iya kiran shi da multiplication law, so ba lallai ba ne sai ya taƙaita a matsayin product law. Sai kuma na gaba shine division law. Division law ya ce idan ka zo ka samu a raised to power of x, aka ce divide by a ɗin kuma aka ce raised to power of y misali, yana daidai da ka ɗauki kawai a ɗaya sai ka ce x ɗin nan minus y. Idan muka duba bambanci shi da na multiplication, wannan plus ne, wancan kuma minus. To anan idan muka ce x minus y, zai zama misali in nambobi ne, sai ka ƙara neman menene zai so ya zama. Misali inda a ce nambobi ne, sai ka bayar da adadin nambobin a gaba, ma'ana za ka ɗauki a kawai sai ka bayar da adadin nambobin. To tunda ba nambobi ba, dole za mu tsaya iya haka. Bari mu je misali da namba. Idan aka ce ka zo ka samu nan aka ce a raised power of 5 misali, sai aka ce divide by a raised power of 2, kawai da zaka sai ka ce i is equal to a ɗaya, sai ka ce 5 minus 2. Da zaran ka yi 5 minus 2, zaka zo ga kana da a ne raised power of, in kai 5 minus 2 ana za gane, okay, is equal to 3, sai zama duka kana da a ne raised power of 3. To tunda mun fahimci wannan laws ɗin nan, dole ne kuma mu riƙe su da kyau, domin da su ne za mu yi amfani mu bayyana muku ko kuma mu tabbatar muku sauran laws ɗin. So misali na gaba, ko kuma ce law na gaba, shine power law, kamar yadda muka fara shi a darasin da ya gabata. Power of zero. Wannan power of zero muna magana akan a number ko kuma letter ya raised power of zero. Bari mu ce zero haka. Mu ce zero. Haka ake rubuta zero, ko kuma mu rubuta shi a yadda muka san shi a wurin nambobi, figures kenan. To a power of zero shi kuma abin da yake faɗa shine, ya ce idan ka zo ka samu number, misali a ce a, sai aka ce raised power of zero, kawai ya ce is equal to 1. Ya ƙara da cewa idan da ba a ba ne ma, a ce 2 ne, aka ce raised power of 0, kawai ka ce is equal to 1. To daga nan za ka gane cewa ashe duk abin da muka sawa raised power of 0, kawai za ka ce is equal to 1. Misali muka zo muka ce 200 is raised power of 0, kawai za mu ce is equal to 1. Ko kuma mu zo mu ce 4x square, misali y raised power of 3, duka hakan nan misali sai mu sa su a bracket, amma mu ce raised power of 0, kawai sai mu ce is equal to 1. To amma haka kawai za mu yadda da yadda law ɗin yake, bara mu verifying ba? Bari mu verifying mu gani. Idan kana so ka yi verifying, za ka ce idan muka ɗauki a raised power of misali mu sa 3, mu ce divide by a raised power of, mu ce shi ma 3. Kaga wannan zai zo tabbata cewa a ne ɗaya za mu ɗauka, sai mu ce 3 minus 3. Idan muka ɗauki 3 minus 3, kaga zai tabbata a matsayin a raised power of 0. To yanzu abin da za mu yi shine dole mu yadda da yadda wannan fasali yake daidai yake da wannan, ma'ana wannan daidai suke, tunda mun gane ai daga wannan wuri ne muka iso zuwa wannan.
In dai har mun gane yadda aka yi aka wuce har aka zo aka samu wannan, to yanzu bari mu ɗauki wannan ɗin mu yi bayani a kan shi. Idan mu manta ba, kamar yadda muka yi, muka ce a divide by a ɗin nan, misali raised power of 3 dukansu yana daidai da in rubuta su ta hanyar cewa a raised power of 3 divided by a raised power of 3. Idan ko na rubuta su a haka ɗin nan, tabbas zan gane ashe na san a saman nan ina da a ne times a times a har wuri uku. A ƙasa ma kuma ina da a ne times a ne times a, shi ma har gida uku ɗin. Dalilin ka samu a times a times a har gida uku nan kuma, dole ne ka lura da cewa in ka tuna darussan da muka yi na cancellation, muka ce za ka zo ka ɗauki a ɗin nan into a 1, a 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 into a 1, duka sun yi cancel na junansu. To amma idan aka yi cancel din, za mu rage misali a a ɗin nan duka sun zama ba sa aiki, ko kuma mu ce mun yi cancel out nasu. To amma ai 1 ɗin nan da 1 ɗin nan da 1 ɗin nan da waɗannan duka suna aiki ai. To in suna aiki kuma, to ashe hakan zai zama kenan ashe a nan a sama a wannan wuri sai mu ce muna da 1 ne times 1 times 1 wuri uku. A ƙasa ma muna da 1 times 1 times 1 har wuri uku. To 1 times 1 kuma kaga za mu ƙare ne da sama 1, ƙasa ma 1. Hakan su ɗin da kansu za su zama 1. To in haka ne, sai mu duba da me muka fara. Mun yi wannan, mun zo mun ƙare da me? Mun zo mun ƙare da 1. Sai mu duba su yadda suka faɗa ɗin, a wannan ɗin ya tabbata ne. To yanzu abin da za mu lura da shi shine za mu yadda da cewa wannan da muke gani yanzu lalle zai zo ya ƙare ya zama is equal to 1 a matsayin ansa a ƙarshe. To sannan in muka zo muka kamanta shi da wannan kuma, menene matsayinsa? Lalle za mu gane shi wannan, ma'ana idan muka ce a raised power of 3 divided by a raised power of 3 nan ya za tabbata a matsayin a raised power of 0, domin za mu subtraction. Ko kuma ya rubuta mana shi ta hanyar cewa a raised power of 3 divided by a raised power of 3, mun tabbata zai zama a raised power of 0. Sannan kuma mun yarda da cewa a raised power of 3 divided by a raised power of 3, wannan kenan yanzu nake ƙoƙarin rubutawa, shi wannan zai zo ya zama nan zai zo ya ƙare a matsayin 1, domin haka ya tabbata mana a nan da muka bi shi ta wannan wurin, ya za tabbata mana a matsayin 1 ɗin. To tunda haka ne kuma, dole ne mu yarda da cewa wannan da wannan abu ɗaya ne. To nan ma dole mu yarda su abu ɗaya ne. Ma'ana inda har kana da bakin cewa a raised power of 3 divided by a raised power of 3 yana daidai da divided by a raised power of 3 yana daidai da kace a raised power of 3 over a raised power of 3, dole kuma ka yarda da amsoshin sun nan ma iri ɗaya ne. Ma'ana a raised power of 0 shi ma dole ka yadda da yana daidai da a raised power, okay, yana daidai da 1. To in ka fahimce ni da kyau, za ga dai abun mai sauƙi ne. In muka dubi nan iyakan nan, kaga mun fara da wannan, mun zo mun ƙarasa da a raised power of 0. Sannan muka zo muka fara da wannan gida, shi ma wannan sai muka zo muka ƙare da 1. Kuma mun tabbata cewa lallai shi wannan yadda yake nan kawai canjin rubutu ne dawo haka. To dole kuma mu yadda da ansoshin da zai zama a ƙarshe. In dai har wannan ya zo ya ƙare a a raised power of 0, wannan ma zai iya ƙarewa a a raised power of 0, ko kuma in ce daidai yake da a raised power of 0. To don haka tun da wa'innan ɗaya ne, ma'ana wa'innan haka ɗaya ne, to dole ma amsoshinsu nan ma su zama ɗaya waɗannan. So wannan shine yadda ake gano power of 0. Raised to the power of 0 aka tabbatar mana da cewa yana daidai da 1. In za mu so mu gano ya aka samu hakan, sai mu ce to yanzu mu ɗauka mu ce b ɗin nan, mu ɗauki wannan mu bar shi a haka, mu ce to abin da zai zo ya samar mana b raised power of 0, ai akwai irin kamar ka ce b raised to the power of 5, sai aka ce divide by b ɗin har yanzu raised to the power of 5.
Shi ɗin idan muka zo muka yi, za mu zo mu gano, za mu ɗauki b ɗaya ne, sai mu ce ai 5 minus 5. So kaga an samu 5 minus 5, kuma za a zo samu b raised to power of 5 minus 5 zai zama 0. So sai mu ji b raised to power of 0. So kaga mun tsaya a nan kenan. To ashe in ni ne sai zan ce ai yadda kai ka samu b raised to power of 0 nan ma, a wannan b raised to power of 0 nan ma, kawai ga yadda kai ka samo shi, ma'ana wannan abun ne kai ka samo shi. To tunda haka ne, bari mu yi amfani da wa'innan ɗin da mu ce mu nuna maka yadda za a yi a samar da shi ya zama is equal to 1 ɗin kuma. Yadda za mu yi shi ne, sai mu ce to yadda ake warware wannan ta hanyar division, za ka iya cewa, ma'ana yadda muka tabbatar maka yadda ake gano ko kuma verifying division law. Muka ce idan ka yi b raised to the power of 5 kamar yadda aka bayar a nan, ka yi divide by b raised to the power of 5 ɗayan ma, ka rubuta division ɗin a matsayin over kamar yadda ke a nan, sai ka ce is equal to, sai ka ce b times b times b times b times b a matsayin, ma'ana yanzu a saman nan b raised to the power of 5 ɗin nan shine muka rubuta a nan. Sai mu ce over b ɗin har yanzu raised to the power of 5, sai mu ce b times b, sai mu ce times b, sai mu times b har sai mun kai a biyar, nan ma times b. Idan muka samu haka, kaga sai mu je mu tuna da yadda ake cancel out, sai mu ce b into b 1, b into b 1, nan ma 1, nan ma 1, nan ma 1, nan ma 1, nan 1, nan ma 1, nan 1, nan ma 1. So in muka duba gaba ɗaya zai rage mana 1 ne a sama, 1 ne a ƙasa, da mu ce mun bi multiplying 1 times 1 times 1 a sama, za mu zo mu samu equal to 1. Ƙasa ma in muka ce 1 times 1 times 1 times 1 zai zama equal to 1. Kaga ƙarshe za mu zo mu ƙare da 1 ne a matsayin final answer. To dalilin haka kaga mun zo mun samu ashe b raised to power of 5 divided by b raised to power of 5 kuma ya tabbata a matsayin 1. To kaga yanzu ina mai da hankali a nan, sai in ce, sai yanzu in rubuta abu biyu haka, sai in ce b raised to the power of, okay, bari in canza color, sai in ce b raised to the power of 5 divided by b raised to the power of 5 is equal to b raised to the power of 5. Okay, bari in ce b raised to the power of 5 divided by b raised to the power of 5. To tunda abun ya zama haka, mun san dai tabbas yadda aka rubuta a nan kawai canja yadda aka rubuta division ne aka yi a nan, kamar yadda muka koyar a darussan da suka gabata. To kuma bari mu dubi yadda aka warware wannan misali. Da aka zo aka warware shi, an zo an warware shi ne a nan, in ban manta ba, mun zo mun ce ai b raised to the power of 5 divided by b raised to the power of 5 ya zo ya kare mana a matsayin b raised to the power of 0. To yanzu mu ɗauka mu ce abun da ya fito daga nan, yanzu mu ce equal ɗin, bari mu sa shi a nan, sai mu ce yanzu wannan shi ya zo ya bamu b raised to the power of 0. Sai mu ce kuma wannan kuma da muka warware shi a ƙasa a nan wannan wuri, mun zo wannan kenan, mun zo mun samu 1 ne a matsayin ansa. To kaga nan ma za mu zo mu ce shi kuma nan ya zo ya bamu 1. So in muka duba da kyau, mu ce wannan shi ya zo ya bamu 1. To wannan da ya zo ya bamu 1 haka, kaga kenan yanzu tunda dai har ka yadda da wannan da wannan daidai ne, to kuma dole ka yadda da cewa wannan ma da wannan ma daidai ne, domin abin da wannan ya haifar shine abin da wannan ɗin ma zai haifar. To don haka nan wa'innan ma sai mu ce suna daidai. To kaga yadda muka makale da wannan misali, mun makale da wannan, mun zo mun samu wannan. Ma'ana shi mathematics dama in ka makale da wancan ne ake gano wancan, amma haka kawai ba ka gano wancan. Misali sai na zo in ce maka ai misali, sai in ce a plus 10 is equal to sai in ce 20. Menene a a nan? Kaga a zai zama 10 ne. Ma'ana ai in dai a aka hada da wani abu ya zama 20, a aka hada da 10 ya zama 20, to dole wannan a din shi ma yana da value 20, value 10 ne. Kaga muna da 10 ne, a hada da 10 shine kadai zai zama 20. To ka gani kenan, kamar misali yadda ake mana a primary, sai a ce a 2 plus, sai a yi box haka, sai a ce a is equal to 5. To a nan abin da zai faru shine, ko ba a gaya maka ba ka san nan dole 3 ne zai zama, dalili da babu wani abu da za a sa a nan har ya tabbata a matsayin 5. To mu ma a nan yadda ake makalewa da abu kaza ya sa ya zama kaza, haka za mu ta fahimtar da Ko kuma haka mathematics ke amfani da abubuwa daban-daban ta yadda mutum zai gamsu da cewa ai abu kaza fa yana daidai da abu kaza. Misali, a nan in zan iya rubuta shi a haka, 2 plus a is equal to 5. Kaga anan dole ka gamsu da ni cewa wannan a ɗin fa yana matsayin 3 ne. Ma'ana, inda har ka yarda da dole wannan abun yana matsayin 5 sannan wannan ya tabbata a matsayin, oh, yana matsayin 3 sannan wannan ya zo a matsayin 5, to kaga ka dan samu ilimin cewa ok, wannan box ɗin kenan zai zama yana wakiltan 3. To nan ma kaga sai aka maka irin abun, dole ka ce lallai fa a ɗin nan yana matsayin 3, amma duk da cewa box da 3 abu ne mabambanta. To don haka kaga dole ne mu zauna mu ce duk abin da aka ce mishi raised to power of 0, misali a ce 4 ne raised to power of 0, shi ma zai zama is equal to 1. In za mu tabbatar maka da wannan, shi ma sai mu ce ai kawai kamar a ce 4 ne raised to power of 2 divided by 4 ne raised to power of 2, kaga zai zama 4 raised to power of 2 minus 2, kaga zai kare a 4 raised to power of 0. To kuma haka yadda aka rubuta a nan, kamar yadda muka yi a baya, mukan iya rubuta shi akan 4 raised to power of 2 over 4 raised to power of 2 is equal to 4 times 4 divided by 4 times 4. Idan kai cancel out a nan, za ka ga kana da 4 into 4 1, 4 into 4 1, 4 into 4 1, 4 into 4 1. Za ga sama 1 ne, ƙasa ma 1 ne. Kawai zai zama 1 times 1 a sama a matsayin 1, ƙasa ma muna da 1. Kaga is equal to 1 ne duka ansa. To kaga kenan ashe 4 divided by 4, 4 raised to power of 2 divided by 4 raised to power of 2, kaga ansan dai zai zama is equal to 1 ɗin kamar yadda yake. To don haka kaga abin da ya haifar da wannan shine ya haifar da wannan. Don haka idan aka ce 4 raised to power of 0 kawai is equal to 1. Haka kuma aka ce 100 divided by 100 raised to power of 0 is equal to 1. To yanzu za mu je zuwa ga power, a misali law na gaba. Law na gaban shine shi kuma ya ce power of ya ce 1. Shi kuma power of 1 ya ce duk lokacin da aka zo aka samu wani abu raised to power of 1, kawai abun ana nufin shi kanshi da kanshi ne. Me misali shine kamar ka zo ka samu a raised to the power of 1, kawai ana nufin is equal to a. Idan ka zo ka samu 100 raised to the power of 1, kawai is equal to 100 ne. Idan ka zo ka samu 4b square, amma duka aka ce raised to the power of 1, kawai is equal to 4b square ne. Shi ma yana da matukar sauƙi. Ashe yanzu na zo ka samu na zo na baka na ce x raised to the power of 1, kaga kawai zaka ce is equal to x. Amma misali, ya zan yin tabbatar da wannan kamar yadda muka tabbatar da na bayan nan? Yadda za ka tabbatar da shi shine shi ma za ka amfani da division law din ne. Sai ka ce idan misali a abu raised to the power of 1, lalle zai iya zama kamar a ce bari mu ɗauki a mu ce raised to the power of 5, sai mu ce divide by a raised to the power of 4. Idan muka samu wannan a matsayin abubuwan za mu gwaji da su, sai mu ce ai wannan zan iya cewa is equal to a raised to the power of 5 minus 4. 5 minus 4 kuma zan zo in kare ne da a raised to the power of 1. To mun samu wannan, mun samu a raised to the power of 1 inda za mu yi gwaji a kai. Ma'ana inda da x ne za mu zo mu samu x raised to the power of 1. To yayi, bari mu ƙara bin wata hanya kuma mu zo mu ga yadda za mu ƙare. So ta wani hanyar kuma shine kamar haka. Misali a ce a raised to the power of 5, sai a ce divide by a raised to the power of 4. Tabbas na tabbata wannan shine a nan, kawai an canza yanayin rubutu ne. To tunda haka ne, dukansu ɗaya ne, kawai sai in ce to bari in warware wannan kuma in gani, domin wannan na ƙasan shine zai bamu abun ba da power ba. A nan mun yi amfani ne da hanyar da zai ƙare da power. Nan kuma idan muka yi ba zai ƙare da power ba, zai gaya mana menene asalin abun da ke ciki. Ma'ana irin wannan step ɗin da muke, wannan minus kaza minus kaza ɗin, mun bi law of indices ɗin ne. Wannan kuma za mu bi hanyar da za mu tabbatar ne, ba shi laws of indices ɗin ba ne zai ƙare da shi. To idan muka gwada haka, misali mathematically, ko kuma in ce ta hanyar da ba power ba, sai mu ce a raised to the power of 5 ɗin yana daidai da kace, mu sa division line, yana daidai da kace a times a Times a gida uku times a gida hudu times a gida biyar. Ta ƙasa kuma muna da a raised to power of 4, za mu iya cewa a times a times a times a guda hudu. Idan muka samu a guda hudu, yadda za mu ce, to bari mu cancel out mu gani. Sai mu ce ok, muna da a1, ma'ana a into a 1, a into a1, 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 nan a1, a1, nan ma a1. Me zai faru? Wannan ne zai rage, ba a kashe shi ba daga ciki. To abin da za ka yi shine sai ka ce a din da ya rage nan times 1 times 1 times 1 times 1, duka dai ƙarshe zai zama a guda ɗaya ne, domin cin a times 1 a ne, har yanzu times 1 a ɗin ne dai har yanzu. Sai kuma a ƙasa mun zo mun duba mu ga 1 times 1 times 1, za mu zo mu ga muna da 1 ne kawai har guda uku. To 1 times 1 times 1 guda uku, ko sun kai 100 ne, ƙarshe ansa zai zama 1 ɗin ne. To sai mu ce a over 1. Har yanzu idan mun manta ma, cikin darussan da muka yi a baya muka ce komai aka yi wa over 1 sai zama wancan abun ne ba tare da matsala ba. To tunda mun gane zai zama over 1, ko kuma mu ce duk abun da aka yi wa over 1 kawai zai zama shi ne, kaga ƙarshe dai muna da a ne kaɗai. To yanzu mun gane kenan idan mun ka bi ta cikin misali power, ko kuma ce ta indices, za mu zo mu ƙare ne a divided by a raised power 5 divided by a raised to power of 4 din nan, za mu zo mu ƙare ne da a raised to power of 1. Idan muka shiga da shi kuma ta cikin lissafi ko kuma ta cancellation, kaga za mu zo mu ƙare ne da, ma'ana muka sa a raised power 5 divided by a raised power 4, za mu zo mu ƙare ne da a ɗin guda ɗaya. To don haka a nan result da muka samu ta cancellation wanda yake a nan da kuma result da muka samu ta indices wanda yake a nan, sai mu ɗauka mu ce duka equal sign a tsakaninsu. Mana sai mu ce ai a raised to power of 1 ɗin nan daidai yake da wannan a ɗin shi kaɗai. Sai mu ce a raised to the power of 1 is equal to a, ya tabbata. Kuma misali, ko da a ce ka zo ka sa da misali namba, sai mu ce kai ne kake da 4 raised to the power of, misali mu ce 3, sai mu ce divide by, ko kuma mu ce dai divide by 4 raised to the power of, a ce 1, ko mu ce 2. To idan muka yi haka, za mu ce 4 raised to the power of 3 ne minus 2. Idan muka yi hakan, za mu zama kare ne da 4 raised to the power of 1. Sannan a cikin bayanin su suka ce a indices, duk lokacin da kaga abu raised to the power of 1, ko ma menene shi, kawai ka ce is equal to wannan abun, kama a nan sai mu ce 4. To tunda haka ne, bari mu tabbatar ta hanyar da ba cikin indices ba. Tunda za mu duba ta hanyar da ba cikin indices ba, sai mu ɗauki wannan sai mu rubuta shi a hanyar cewa 4 raised to the power of 3, sai mu ce divide by 4 raised to the power of 2, sai mu ce ai yana daidai da 4 times 4 times 4 har gida uku, sai mu divide by 4 times 4. Daga nan sai mu dubi, sai mu tuna da ilimin mu na cancellation, sai mu ce 4 into 4 1, 4 into 4 1, 4 into 4 1, 4 into 4 1. Wannan 4 din ya rage, babu wanda za a yi cancel out da shi. Kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, idan za ka yi cancel out na abu, abun da kai a sama kai irin shi a ƙasa, kamar yadda mun yi guda da guda biyu ne a nan, dole kuma mu takaita kanmu biyu a nan. Ma'ana tun da ƙasa guda biyu ne kaɗai, a saman sai mu tsaya iya biyu. Kada ka ce a'a, tun da 4 ne kawai ka ta zuwa kana kashe su, ba zai yi ba. Za ka irga ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, har ka ga wane ne ya ƙare. To kaga dai result namu a nan zai nuna mana fa 4 ɗaya ya rage. To sai ka ce 4 ɗin times 1 times 1, sai rage dai 4 ɗin har yanzu. Sannan ƙasa kuma 1 ne times 1, dalili da ba komai ya rage a ƙasa, ko kuma in ce ba komai da ya rage a ƙasa. Sai in ce to divide by 1, tunda 1 ne duka. Kaga 4 kuma over 1 zai ƙare a matsayin 4 ne kaɗai, tunda muka ce duk wani abun da aka ce over 1 yana nan a matsayin abu. To yanzu kaga sai mu compare result namu da muka samu ta hanyar indices, ko kuma ta hanyar bin law of indices, da kuma result namu da muka samu ta hanyar yin cancel out. Wannan kenan. In muka duba, za mu ga result nasu suka ce 4 nan, kaga ya tabbata a cikin 4 raised power of 1 din ya zama is equal to 4 din, kamar yadda suka faɗa tun farko. To fatan ka fahimci hanyoyin da muka bi muka warware wannan matsala. Barin dan maimaita mana ko kuma in mana a komai a takaice.
Law biyu muka yi magana a kai yau. Mun yi magana a law na farko a matsayin law ɗin da yake power of zero, mana power of zero. Power of zero mun yi shi ne ta hanyar nuna cewa duk wani abun da muka ce raised to the power of zero, misali a ce a raised to the power of zero, zai tabbata a matsayin a, zai tabbata a matsayin 1. Haka muka ce in ma 1000 ne aka ce raised to the power of 0, zai tabbata a matsayin 1. Mun tabbatar da hakan ta hanyar cewa idan ka zo ka samu a raised to the power of 3 divided by a raised to the power of 3, su ne za su haifar da a raised to the power of 3 minus 3, wanda zai zo a matsayin a raised to the power of 0. To, suka ce a raised to the power of 0 ɗin nan in ka buga za ka zo ka samu 1. Bari mu tabbatar da shi. Yadda za mu tabbatar shi ne za mu aiki da cancellation na wannan abun. In har muka tafi da cancellation na iya wannan division ɗin, kuma sai zo ya tabbata mana a matsayin 1, ya nuna maganansu ya mun gaskata maganansu. In dai har muka yi aiki da waɗannan sai muka zo muka samu 1, shikenan a hanyar su ko kuma law ɗin ya zama verified ko kuma mun tabbatar. Sai mu ce bari mu shiga cancellation ɗin ko kuma hanyoyin da za mu bi cancel out ɗin na wannan ɗin. Bari mu shiga da shi. Sai mu ce mu za mu rubuta shi ba ta haka ba, wannan division sign ɗin za mu canza shi zama over, kamar yadda dai muka faɗa a darasin da ya gabata. Sai muka ce a raised to the power of 3 divided by a raised to the power of 3. Mun san wannan da wannan duka abu ɗaya ne, kawai yanayin rubutu ne ya bambanta. Sai mu ce to is equal to, bari mu warware wannan izuwa a times a times a, domin cin a raised to the power of 3, kamar da muka faɗa farkon darussan indices, muka ce na nufin a times a times a har gida uku. Sai mu ce ai su ne a sama, mana suna matsayin numerator. Sai mu ce to na ƙasa kuma muna da a times a times a, nan ma dai muna da su guda uku. To daga nan wannan abun da ke nan da abun da ke nan duka ɗaya ne, shi yasa muka sa equal sign a tsakani. To sai muka zo muka ce to muna da ilimin cancellation, bari mu cancel out. Muna da 1 a sama, ma'ana a into a 1, a into a a ƙasa 1. Sannan mu je wuri a na gaba, mu ce a into a 1, a into a 1, a into a a nan ma 1, a into a a nan ma 1. To daga ƙarshe mun rage da 1 1 1 ne a sama, kuma ga times ko kuma multiplication tsakanin su wannan. Sai mu ce 1 times 1 times 1 kaga is equal to 1. A ƙasa ma 1 times 1 times 1 is equal to 1. Ƙarshe mun ƙare da 1 times 1 over 1, wanda zai zama is equal to 1. To ashe kenan sun ce mana dama fa in ga irin wannan yanayi din zai kare da 1 ne. Kaga kuma ya tabbata mana, mun bi wannan mun zo mun kare da 1 din kamar yadda ya nuna. To don haka maganar su ta cewa duk wani abun da aka ce raised to power of 0 zai zama is equal to 1 din ya tabbata, kuma ko da shi menene. Sai law na gaba wanda muka ce shine power of 1. A power of 1 muka ce shi power of 1 na nufin wani abu ne wanda yake da raised to the power of 1, aka ce zai tabbata a matsayin wancan abu. Idan a ne aka ce raised to power of 1, kawai za ka ce is equal to a. Idan b ne raised to power of 1, ka ce is equal to b. Idan 1000 ne raised to power of 1, ka ce is equal to 1000. To domin mu tabbatar da wannan, za mu ɗauki mu ce a ne raised to power of 3, aka ce divide by a raised to the power of 2. Idan muka samu wannan, zai zo ya haifar mana a raised to the power of 3 minus 2. Idan mun tuna da law namu na division, sai ya zama a raised to the power of 1. Kaga mun samu a raised to the power of 1. Tunda muka ce wannan na daidai da wannan, yanzu duk abin da muka yi akan wannan zai yi aiki ne akan wannan ma. To kaga a nan sai mu ce bari mu bi wani hanyoyi daban mu gani shin wannan din zai zo ya tabbata a matsayin 1 din ne, ko kuma in ce zai zo ya tabbata mana a matsayin a din ne kadai. Idan muka gwada sai mu ce to ai shi ma wannan da kanshi za mu iya rubuta shi a matsayin a raised to the power of 3 over a raised to the power of 2. Sai mu ce a raised to the power of 3 a sama na da a times a times a, a ƙasa kuma muna da a times a ne kaɗai, dalili da nan 2 ne, ko muka ce samu gida ɗaya, biyu. To in mun samu haka sai mu ce a raised to the power of a ɗin nan, ko kuma ce a times a times a ɗin nan, za su kare a matsayin a times a times a, amma akwai wasu a ƙasa, kamar misali nan. To sai mu tuna da cancellation, muka ce duk lokacin da muka ga multiplication ya haɗa abubuwa a sama, Har yanzu a ƙasa ma an samu irin abubuwan ko multiplication ya haɗa na ƙasan ma. Za ka yi cancel out a nan ta hanyar cewa a into a 1, a into a 1, a into a 1, a into a 1. Sai rage da a ɗin nan ne kaɗai bai samu abokin da zai cancel nashi out ba. Sai mu ce a ɗin nan times 1 times 1, sai mu zo mu ƙare da a. A ƙasa kuma 1 times 1, za mu zo mu ƙare da 1. Sai mu ce a raised to a over 1, which is equal to a. To, daga nan za mu gane cewa abin da suka faɗan nan fa haka ne. To, wannan shine za mu ce a laws guda biyu wanda suke power of 0 da kuma power of 1. Fatan mun fahimta ko mun gane abin da muka cikin wannan darasi ɗin, kuma za mu amfana da shi. Idan kana tsokaci ko tambaya, har kullum kakan yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ko kuma tura mana sabon email a mynewscienceschool@gmail.com. Sannan kuma idan har ka ji daɗin wannan darasi, ka amfana ko in ce ka ƙaru, za ka supporting channel namu ta hanyar liking, kai commenting, kai sharing, kuma uwa uba kakan iya yin subscribing, domin hakan ba ƙaramin gudunmawa kake bayarwa ba gurin growing wannan channel na My New Science School. Da wannan ne muka ka ƙarshen wannan darasi, sai mun sake haɗuwa a wasu darussan na gaba. Mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.